Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abin al'ajabi da ban tsoro da kuma ban mamaki a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku shine kamar yadda jaridar Lisa Play Maraɗi ta rawaito cewa ana dai can ana kace-kace a jihar Maraɗi bisa harkar tsafi a wani ƙaramar hukuma da ake kira Gazawa da ke jihar Maraɗi. Abin da ya faru a ƙaramar hukumar Gazawa, inda aka tono ɗan akuya lulluɓe da farin yadi, bakinsa kuma a ɗinke da kuma layu a kansa a wata maƙabarta da ke ƙauyen Girgije a ƙaramar hukumar Gazawa. Yanzu haka ana cikin fargaba a can ƙauyen saboda a kan layin an rubuta sunayen ɗimbin wakilan gargajiya da kuma 'yan kasuwa da 'yan siyasa na karkarar, a cewar bayani da ke yawo a shafukan sada zumunta, in ji jaridar Sofle Dili Maraɗi. Yanzu haka dai 'yan sanda sun faɗaɗa bincike kan gaggawa bayan ɗimbin kwanaki da aka ɗauka ana bincike, sannan kuma ana raɗe-raɗin kama mutum guda, wato mai garin wata ƙauye da ake zargi, in ji jaridar Daily Supply Maraɗi. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya kare mu daga dukkan sharri. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin mutum da sharrin aljan da sharrin tsafi da sharrin jifa da kuma sharrin mugayen mutane. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri, ka kare mu daga aikata tsafi ko jifa ko asiri ga wani. Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare lafiyar mu, ka tsare al'ummar musulmi. Amin summa amin. Idan wannan shine karon ku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.